Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Dubban mutane ne suka hau kan titunan birnin Badin na jihar Oyo da ke shiyar arewa da ke shiyar kudu maso yammacin ƙasar nan domin nuna fushinsu akan tsadar rayuwa a Najeriya. Zanga-zanga wacce ta fara daga yankin Makola ta birnin da masu yin tattaki suka yi mahaɗa. Hakan na zuwa ne bayan gudanar da irin wannan makamanciyar zanga-zanga a jihohin Kano da Niger, inda mutane da dama suka fito domin kokawa akan matsalar tashin farashin kayayyakin masarufi. Al'umma a Najeriya na fama da matsalar tashin kayan masarufi ne tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana cire tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Tun daga wancan lokaci ne farashin wasu kayan masarufi da abinci da sufuri suka ninka, lamarin da ya ƙara jefa al'ummar ƙasar nan a cikin mawuyacin hali. Tun da fari, rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Oyo ta gargaɗi masu zanga-zangar da su kaucewa duk wani abu da zai tayar da hankalin al'umma, kuma ta bayyana cewa za ta tsaurara tsaro domin ganin lamarin bai rikide zuwa tarzoma ba. Gwamnatin tarayyar Najeriya dai ta bayyana cewa tana yin duk abin da ya kamata wajen sauƙaƙawa al'umma halin matsi na rayuwa, inda ta ayyana wani shiri na tallafin kayan abinci da na masarufi ga al'umma. To dangane da wannan batu, wasu 'yan Najeriya da dama a jihar Borno da ke shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan sun fara yin azumi bayan da gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya yi kira da a roƙi agaji daga Allah akan matsalolin tattalin arziki da na tsaro da kuma akan tsadar rayuwa da ƙasar nan ke fuskanta. A ranar Juma'a da ta gabata ne Zulum ya buƙaci al'ummar jihar da su gudanar da azumin kwanaki, wato kwana guda a faɗin jihar a ranar Litinin ɗin sakamakon tsadar kayan abinci a ƙasar nan. Bello Zabarmari, wani mazaunin jihar Borno, ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewar shi da wasu da dama na azumi da addu'ar Allah ya warware musu matsalolinsu. Mun tashi da azumi a yau kuma da fatan Allah zai amsa mana addu'o'inmu nan ba da jimawa ba. Gwamnan ya yi abin da ya dace da kiran mutane da su yi azumi, a cewarsa. Umar Shehu, wani mazaunin jihar Borno, wato birnin Maiduguri, da ke aiki da hukumar kashe gobara ta jihar, ya ce shi da abokan aikinsa ma suna azumin kamar yadda gwamnan ya umarce su. 'Yan Najeriya yana cikin wani yanayi na taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasar nan mafi tsanani a tarihi, inda farashin kayan abinci da kayan masarufi suka yi tashin gwauron zabuwa a 'yan watannin nan. To akan wannan batu dai, gamayyar ƙungiyoyin rajin haɗin kai da ci gaban ƙasa na jihar Katsina sun yi kira ga gwamnonin jihohi da sauran masu riƙe da mukaman siyasa da su bullo da matakan rage raɗaɗin wahalhalu da ƙuncin rayuwa da al'umma suka tsinci kansu a ciki. A cewar su, gwamnatin tarayya ta yi iya bakin ƙoƙarinta a wannan fage, saboda haka ya zama wajibi ga masu ruwa da tsaki da su ma su nuna bajintarsu wajen sauke nauyin da aka ɗora musu. A yayin taron tattaunawa da masu ruwa da tsaki na yini guda wanda ya samu halartar ƙungiyoyin matasa maza da matansu da ɗalibai mai taken yanayin da ƙasa ke ciki mai ƙarfafa yin sulhu, an bayyana cewa zanga-zangar da ƙungiyar ƙwadago ke shirin yi ba ita ce mafita ba. A ɗaya ɓangaren, wakilin gwamnatin jihar Katsina ya bayyana cewa zamani ne ke zuwa da hauhawar farashin kayan masarufi wanda kuma ba Najeriya kaɗai ya shafa ba, duniyar ce baki ɗaya.
To amma kada manta, tun da ake zanga-zanga a Najeriya ba a taɓa wata zanga-zanga wadda ake a ƙare lahiya cikin sauƙi ba. Zanga-zanga da muka yi ta tsaro a ƙarƙashin ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin Arewa, tun daga Ladan Wafa mutane ke bin suna bugun mu, suna ƙwace placard ɗinmu da muke daga, suna keta shi. Har muka zo kotu suna mamu haka. Da lokacin da muka zo daidai Mai Dabino Yogurt, sun muka iske sun kunna tayoyi na wuta suna ƙone-ƙone. Allah kaɗai kiyaye ba a kashe wani ba. To kaga idan Ingila ko Paris ake zanga-zanga ba a haka. Shekara ta 2020 aka zo za a yi zanga-zanga 'yan SARS.
Ga Kwamar Hamza Umar Saula yana nan, muka gayyato mutane nan, muka ce mu za mu shiga zanga-zanga EndSARS ba, ba dan ban waye ba, ba dan ba mu san yancin kanmu ba. Saboda mun riga mu yan Najeriya ne, mun san Najeriya, mun san al'adunmu, mun san bukatun, mun san yanayin mutanenmu. Sai ga shi ya faru, har yanzu ba a san adadin mutanen da aka kashe a zanga-zanga EndSARS ba.
To ni a ra'ayina, tsakani ga Allah, gwamnoninmu dukansu, ban cire ma kowa hula ba, tun daga na jam'iyya mai mulki har zuwa na PDP, matakan da suke ɗauka ba su yi ba, kuma ba su taimaka ma gwamnatin tarayya.
Shi magana farashi, duniya zamani yake zuwa da shi, wanda duk yake tunanin Najeriya ta zo da wani tsari wanda yake shine yake kawo hauhawar farashi, to wannan ya jahilci ma duniya gaba ɗaya.
To har yanzu muna kan wannan batu, inda sakamakon kokawar da 'yan Najeriya ke ci gaba da yi akan matsalar tsadar rayuwa da rashin tsaro, gwamnatin tarayya ta kira taron gaggawa tsakaninta da gwamnonin jihohin ƙasar nan a makon da ya gabata, inda aka tattauna akan hanyoyin samun mafita. Jim kaɗan bayan ganawar, ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris Malagi ya yi wa manema labaran fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock ƙarin bayani dangane da irin matakan da ake shirin ɗauka domin shawo kan wannan matsala. Haka shi ma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya, a madadin takwarorinsa gwamnoni, ya ce za su koma jihohinsu su nazarci abubuwan da aka tattauna a taron domin fara aiwatarwa.
Wato shugaban ƙasa da kuma gwamnonin jihohi guda 36 sun yi mitin yanzu, wanda kuma aka tattauna abubuwan da suka dami ƙasar nan da kuma yadda za a shawo kan al'amuran. An tattauna akan maganan abinci da maganan harkan tsaro da kuma maganan samun wato 'yan sanda a jihohi. Duk wannan abubuwa an tattauna, kuma shugaban ƙasa da kuma gwamnoni sun yi wato shawarwari akan yadda za a haɗa kai domin a ciyar da Najeriya gaba. Ba ma son rabe-rabe tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya. Kowane jam'iyya kake, kowace jiha kake, dukanku ko dukanmu 'yan Najeriya ne. An yi shawara cewa lallai a tsaya a tabbatar da an samu haɗin kai saboda ciyar da ƙasar nan gaba. Kuma maganar 'yan sanda da za a yi a jihohi, shugaban ƙasa ya amince cewa a duba maganar yiwuwar kafa 'yan sanda a jihohi.
In ka lura daga harka ta tsaro aka kusan fada cikin matsala ta rashin abinci, saboda yanayin rashin tsaro ya sa gonaki ma kansu an ƙaurace musu. Amma dole ne mu tunkari waɗannan abubuwa dukansu guda biyu ko mu warware su a lokaci guda. Mun sani cewa ba zai yiwu lalle abun kamar ciwo ne na an taka kaya daga an zare ya warke ba, amma muna da tsari da matsakaicin zango da na yanzu yanzu da kuma na gobe insha Allah. Saboda haka abun da muke yi da gwamnoni da kuma gwamnatin tarayya, ma'ana gwamnatocin jihohi da na tarayya, shine mu yi ƙoƙari mu duba yanayin nan domin mu samu maslaha, a samu sauƙi al'umma gabaki ɗaya a koma ai da ba haka muke ba.
To nan ma ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'ummar Najeriya Muhammad Idris Malagi ya yi watsi da kiraye-kirayen da ake yi na cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi murabus, inda ya ce yunkuri ne na karkatar da hankalin mutane. A makon da ya gabata ne wasu gwamnoni daga jam'iyyar PDP, babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya, suka buƙaci shugaba Tinubu da ya ajiye mukaminsa idan ba zai iya warware ƙalubalen tattalin arziki da ƙasar nan ke fama da shi ba. A ranar Lahadi ne Muhammad Idris ya ce shugaba Tinubu ba zai ajiye aiki ba kuma yana da ƙwarewar magance taɓarɓarewar tattalin arzikin. A cikin wata sanarwa, ministan ya ce matsalolin tattalin arzikin da Najeriya ke fuskanta ba su fi ƙarfin shugaba Tinubu ba, kuma ba zai ajiye mukamin ba. Zai ci gaba da dagewa wajen yakar matsalolin har a samu galaba a kansu, shimfiɗa tubalin sabuwar Najeriya da ke tasowa. Najeriya dai na fama da taɓarɓarewar tattalin arziki mafi muni a cikin shekaru, inda darajar kuɗin ƙasar ta naira ke ƙara faɗuwa kuma jama'a da dama na fama wajen samun abin kaiwa bakin salatinsu.
A nan kuma masana na ganin cewa matuƙar ba ƙwararan matakai da suka kamata aka bi ba, to da wuya a magance matsalar ta hauhawar farashin kayayyaki da ta tsadar rayuwa a ƙasar nan. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke ci gaba da kokawa game da hauhawar farashin kayayyaki da tsadar rayuwa. Hukumomi dai na ta bayar da tabbacin cewa suna bin matakan da suka dace domin shawo kan wannan lamari. Farfesa Kabiru Isa Ɗandago wani masani ne a fannin ƙididdigar kuɗi da tattalin arziki a Jami'ar Bayero ta Kano. Yana ganin cewa da wuya a iya daƙile hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya cikin ƙanƙanin lokaci. Masanin ya yi gargaɗin cewa matuƙar ba a hankali ba, wannan lamari ba zai zama alkhairi ba. Ta nan kuma al'umma a jihar Kano na ci gaba da cece kuce a kan rahoton da ke nuna fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya da a baya-bayan nan wata kotu ta tasa ƙeyarta zuwa gidan yari ta shaƙi iskar 'yanci. A makon da ya gabata ne kotun shari'ar musulunci da ke Gama ta bayar da umarnin a tsare Murja a gidan gyaran hali na Kurmawa bayan da hukumar Hisba ta kama ta bisa zargin nuna rashin ɗa'a da yunƙurin jefa 'yan mata a cikin karuwanci. Kotun dai ta nemi da a tsare 'yar TikTok ɗin har zuwa ranar Laraba 27 ga watan Fabrairu, sai dai bayanai na cewa an bayar da belinta, lamarin da ya fusata wasu al'ummar jihar Kano. Mutane da dama a shafukan sada zumunta sun yi ta bayyana ra'ayoyinsu akan yadda ake cewa Murja Kunya ta samu beli duk da cewa kotu ta buƙaci da a tsare ta har zuwa ranar Laraba. Jaridar Daily Trust ta ruwaito kakakin kotun Muzammil Ado Ibrahim Fage na cewa bai san da faruwar lamarin ba. Ya ce mun kuma ji cewa an sake ta daga gidan yari. Alƙalin kotun ya ce zai yanke shawara akan ko ya ba da ita beli ko a'a a ranar 20 ga watan Fabrairu. Ba mu san abin da ya faru ba. Ba za a iya sauya abin da ya faru a kotu ba, musamman akan wannan yarinyar da ba wannan ne karan farko ba. A nashi ɓangaren, mai magana da yawun hukumar gidan gyaran halin Musbahu Ƙofar Nasarawa ya ce an sake ta ne bayan samun umarni daga kotu. Ya ce hukumar gidan gyaran hali na tafiya ne a bisa tsarin doka kuma tana aiki ne kamar banki, takardu ke shigar da kai, irin takardun kuma ke fitar da kai. Wani jami'i a hukumar Hisba da ke Kano wanda ya nemi a sakaye sunansa ya ce lamarin ba zai shafi ayyukan jami'ansu ba saboda ba za su naɗe hannuwa ba a yaƙin da suke yi da baɗala a jihar Kano. A nan kuma mutanen da suka shaƙi iskar 'yanci daga hannun 'yan bindiga da suka yi garkuwa da su sun bayyana cewa mutanen da suka sace su na amfani da macizai masu dafi domin tsorata su. Wasu a cikinsu da suka bayyana halin da suka tsinci kawunansu a ciki a hirar da suka yi a lokuta daban-daban da kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN sun ce akwai macizai masu tarin yawa a cikin dajin da 'yan bindigar suka mamaye. Sun ce macizan suna yawan sarar masu garkuwa da mutanen da kuma waɗanda aka sace. Ɗaya daga cikin mutanen da ya buƙaci a sakaye sunansa ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta NAN cewa masu garkuwar sun jefa su a cikin matattarar macizai. Masu garkuwar sun san wuraren da macizai suke kuma suna ajiye mutanen da suka sace a nan. Da zarar sun ga macizai masu jin tsoron su sai su yi ta neman guduwa, ganin macizai na tsoratar da su. Lokaci ne waɗanda aka sace suke neman 'yan uwa da abokan arziki da su sayar da komai, gida da fili da motoci da kayan gida da takalma, komai ma kawai domin a haɗa kuɗin fansar su. Binciken da NAN ɗin ta yi ya gano dazukan da ke da mafi yawan macizai suna Birnin Gwari a jihar Kaduna da Kala Balge kusa da tafkin Chadi a jihar Borno. Wasu yankunan sun haɗa da Shaki a jihar Oyo da Bargu da Kagara a jihar Neja, sai Karim Lamido a Adamawa da Lau a jihar Taraba. Wasu cikin mutanen da suka kuɓuta daga hannun 'yan bindigar sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na NAN cewa lamarin ya ƙazanta a yanzu ganin yanayin zafi da ake ciki a yayin da macizai ke barin ramukansu da nufin neman abinci da kuma shan iska. Nan ma rahotanni daga garin Nasarawar Zurmi a jihar Zamfara da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan sun ce wani ɗan sanda ya rasa ransa a yayin da wasu biyu suka jikkata a harin da 'yan bindiga suka kai da yammacin ranar Lahadi.
Rahotanni sun ce maharan sun buɗe wuta a kan mai uwa da wabi tare da ƙone gidaje. Wasu bayanai da BBC kafar yaɗa labarai ta BBC ta tattaro sun bayyana cewa lamarin ya faru ne bayan wani samame da jami'an rundunar kare fararen hula da gwamnatin jihar ta samar suka kai maɓoyar 'yan bindigar tare da kashe wasu daga cikinsu da kuma kwashe makamansu, lamarin da ya sanya a ranar Lahadi da yamma 'yan bindigar suka yi shiri na musamman suka tunkari garin na Nasarawar Zurmi a yayin da mutane ke shirin yin sallar magariba, kamar yadda wani mazaunin garin da ya nemi a sakaye sunansa ya shaida wa BBC ɗin. A cewarsa, muna hira dab da muyi magariba kawai sai muka ji harbi na 'yan bindiga, kawai sun fara harbin bindiga yadda ka san tururuwa ta fito, suka ɗauki hankalin 'yan caji ofis don muna kusa da caji ofis ɗin, haka suka shigo garin suna kabbara suna harbi, kowa ya kama kansa. 'Yan caji ofis suka yi ta ɗauki ba daɗi, wato suka yi ta ɗauki ba daɗi da su. Cikin ikon Allah mataimakin DPO na yankin shi ma Allah ya amshi ransa. Mutumin ya ce yana ji yana gani ya tsallake ya bar iyalansa saboda harbin da 'yan bindigar ke yi ya matuƙar firgita shi, lamarin da ya ce ya tilasta masa neman mafaka a cikin wani gidan ƙaninsa. Haka shi ma wani mazaunin garin na Nasarawar Zurmi wanda ya tsallake rijiya da baya ya ce 'yan bindigar sun yi shiga ne irin ta askarawan da aka yaye a baya-bayan nan domin kare fararen hula, don haka jama'a sai suka yi tsammanin cewar ba 'yan bindigar ba ne. A nan kuma gwamnatin jihar Lagos ta ce daga ranar Litinin ɗin nan 19 ga watan Fabrairun da muke ciki za ta fara aiwatar da dokar haramta yin amfani da robar sayar da abinci ta takeaway a faɗin jihar. Kwamishinan Muhalli da Albarkatun Ruwa na jihar Tokunbo Wahab shi ne ya bayyana hakan a lokacin ganawarsa da shugabannin kasuwannin jihar. Haka kuma a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar Kunle Adesina ya fitar a ranar Asabar ya ce kwamishinan muhallin ya ce jami'an hukumar tsaftar muhalli da jami'an 'yan sanda da sauran hukumomi da lamarin ya shafa za su zagaya kasuwanni domin kama robobin da ake sayarwa a shaguna. Sanarwar ta yi kira ga 'yan kasuwa da su guji sayar da abinci a kan layukan dogo da titunan mota. Dole ne mu tsaftace kasuwanninmu daga abin da zai gurɓata mana ita, a cewar kwamishinan. Ya ƙara da cewa dole ne a raba shara daga kasuwannin jihar domin inganta lafiyar al'umma. To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa tarayyar Afirka ta haramta yin safarar fatar jakuna. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi-ɗuminsu a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda ƙungiyoyin ba da agaji ga dabbobi suka yi maraba da dokar haramta safarar fatar jaki da aka kafa a faɗin Afirka. Wannan doka dai ta haramta yanka jaki a ƙasashe 55 na nahiyar Afirka. Shugabannin ƙasashen Afirka sun amince da haramcin ne a ƙarshen taron ƙungiyar tarayyar Afirka ta AU da aka kammala a ƙasar Habasha a ranar Lahadi. Dr. Onyango ya shaida a kafar yaɗa labarai ta BBC cewar haramcin zai kare jaki da kuma rayuwar miliyoyin da suka dogara da su. Buƙatar fatar jakin dai na da nasaba da shawarar wani maganin gargajiya da ake yi da fatar jaki mai suna Ejiao a ƙasar China. Wasu sun yi imanin Ejiao yana da fa'idojin hana tsufa Kuma lafiyar jiki, ko da yake wannan ba shi da tabbas. Wata ƙungiyar agaji mai suna The Donkey Sanctuary ta kira wannan sana'ar ta sayar da fatar jaki a matsayin mummuna da rashin ɗorewa, inda ta ce sana'ar ta yi sanadiyyar raguwar jakai a faɗin duniya, musamman ma a ƙasashen Afirka da kudancin Amurka. Kimanin kaso 2 bisa 3 na adadin jaki miliyan 53 na duniya aka yi kiyasin suna Afirka ne. Ana kallon haramcin a matsayin wani mummunan mataki na kiyaye waɗannan dabbobi da kuma tallafawa al'ummomin karkara da suka dogara da su domin jigilar kayayyaki da kuma ayyukansu na yau da kullum. Nan kuma kamfanin X da a baya aka fi sani da Twitter ya amince zai biya tsaffin ma'aikata, wato tsaffin ma'aikatansa da suka yi aiki a ofishinsa da ke ƙasar Ghana, bayan lokaci mai tsawo da aka ɗauka ana shari'a a kan batun. Ma'aikatan kamfanin da dama ne aka sallama daga bakin aiki bayan da attajirin ɗan kasuwan nan Elon Musk ya saye kamfanin a shekarar 2022. Sai dai kamfanin bai bayyana adadin kuɗin da kowane ma'aikaci zai samu ba da kuma lokacin da za a biya kuɗin. To amma lauyoyin ma'aikatan sun ce sun cimma yarjejeniyar biyan ma'aikatan kuɗaɗen sallamarsu tare da kuɗin guzuri ga ma'aikatan da ba 'yan Ghana ba domin su samu abin da za su koma ƙasashensu. A cikin sanarwar da lauyoyin suka fitar, sun ce dokokin Ghana sun yi tanadin cewa dole a tabbatar wa ma'aikatan da aka sallama daga aiki ba su fada cikin matsin rayuwa ba. Kamfanin sada zumuntar ya gaza yin aiki da umarnin da ofishin shugaban ƙwadago na Ghana ya bashi na baiwa ma'aikata kuɗin sallamar kamar yadda dokokin ƙwadagon ƙasar suka tanadar. Lauyoyin sun ce tsaffin ma'aikatan na cikin murna da farin ciki da sabuwar yarjejeniyar da aka cimma da kamfanin. Ma'aikata da dama ne dai suka kaɗu da matakin kamfanin na X ya ɗauka na rufe ofishinsa guda ɗaya tilo a Afirka tare da sallamar ma'aikatansa a shekarar 2022. Daga fannin labaran ƙetare kuma, sojojin ruwan Morocco sun ceto bakin haure su 141 'yan asalin Afirka da ke cikin kwale-kwalen da suka gamu da matsala a yayin da suke tafiya daga Mauritania zuwa tsibirin Canary na ƙasar Spain. An ceto mutanen ne a ranar Lahadi kimanin kilomita 274 kudu maso yammacin Dakhla a cikin hamadar yammacin Sahara. Bakin hauren sun tashi ne daga gabar tekun Mauritania a ranar 10 ga watan Fabrairu, kamar yadda rahotanni daga sojojin ruwan Morocco suka ruwaito a kamfanin dillancin labaran Reuters. A bara tsibirin Canary ya karɓi kusan bakin haure 32,000, wanda ya zama mafi yawan adadin da aka samu tun shekarar 2006. A watan Janairu, hukumomin ƙasar Spaniya sun ba da rahoton ci gaba da ƙaruwar bakin haure zuwa tsibirin, inda akasarin jiragen ruwa suka fito daga Mauritania. Kakakin fadar Kremlin ta ƙasar Rasha Dmitry Peskov ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike akan mutuwar Navalny, Alexei Navalny, amma har yanzu safiyar Litinin ɗin nan babu wani sakamako zuwa yanzu. Binciken ya kara da cewa ana gudanar da binciken a bisa ga dokar ƙasar Rasha. Kakakin fadar ta Kremlin ya kuma ɗauki wani lokaci wajen kare shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin bisa zargin da shugabannin ƙasashen yammacin duniya ke yi masa da cewa shi ne ke da alhakin mutuwar Navalny. Peskov ya ce, "Mun yi la'akari da cewa ba za mu yarda da irin waɗannan maganganu ba na banƙyama. Hakika waɗannan kalamai ba za su iya kawo ɓarna ga shugaban ƙasarmu ba," in ji Peskov. Daga fagen wasanni kuma, Real Madrid, wacce ke kan gaba a gasar La Ligar ƙasar Spaniya, ta buga canjaras a wasan da ta yi da Rayo Vallecano a ranar Lahadi, lamarin da ke baiwa Girona da Barcelona ƙwarin gwiwa a fafutukar lashe kofin na La Liga. Madrid ce ta fara saka ƙwallo a wasan ta hannun Joselu, wanda ya yi amfani da ƙwallon da Fede Valverde ya bashi, amma Rayo Vallecano ta mayar da martani da bugun daga kai sai mai tsaron raga sakamakon hannu da Eduardo Camavinga ya saka wa ƙwallo kuma Paul Thomas ya buga.
Real Madrid bata samar da damammakin saka ƙwallo a ragar masu armashi ba, kuma haka tashi wasan ba kare bin damo, wato kunnen doki ci 1-1. Sai dai da wannan canjaras ɗin, Real Madrid, wacce sau 35 ta lashe kofin La Ligar ƙasar Spaniya, tana kan gaba a teburin gasar da tazarar maki 6 tsakaninta da Girona wacce ke matsayi na biyu, kuma za ta ziyarci Athletic Bilbao a wannan Litinin ɗin. Tazarar maki 8 ne tsakanin Real Madrid da abokiyar hamayyar ta Barcelona wacce ke matsayi na uku, kuma da ƙyar ta doke Celta Vigo a ranar Asabar. Wato da ƙyar ta doke Celta Vigo a ranar Asabar. A nan kuma an baiwa daraktan wasanni na Newcastle Dan Ashworth damar zuwa hutu bayan da ya nemi barin ƙungiyar a yayin da Manchester United ke zawarcinsa, in ji Athletic. Ya zama wajibi Manchester United ɗin ta biya ƙungiyar diyya idan tana son ta ɗauki Ashworth aiki, ko kuma ta jira sai ya cika shekaru 2 na hutun da aka rubuta a cikin kwantiraginsa da Newcastle, in ji jaridar Mail. Chelsea na bibiyar halin da Harry Kane yake ciki a Bayern Munich a yayin da rahotanni ke cewa hankalin ɗan wasan mai hari na Ingila mai shekaru 31 bai kwanta sosai a Jamus ɗin ba, in ji Football Insider. Kylian Mbappe ya tattauna da Manchester City kwana guda kafin ɗan wasan Faransa mai shekaru 25 ya sanar da cewa zai bar Paris Saint-Germain a ƙarshen kakar wasanni ta bana, in ji Cadena SER ta ƙasar Sipaniya. Liverpool na fatan ɗaukar kociyan Leverkusen Xabi Alonso da daraktan wasanni na ƙungiyar Simon Rolfes domin maye gurbin Jurgen Klopp da Jörg Schmadtke waɗanda za su bar ƙungiyar a bazara, in ji Football Insider. Tottenham na zawarcin ɗan wasan tsakiya na Everton da Ingila James Garner mai shekaru 22, in ji jaridar Team Talk, wacce da ita muka karkare shirin. Madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.